Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna Adon Dawa, littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Kala ta haɗu da azal ɗin hatsarin jirgin kwale-kwale, kuma mun tsaya ne a inda take faɗa wa Kaltum cewa Inuwa Dillali ya san inda suke turo kuɗin daga Wafa zuwa nan Khartoum. Har gidana suka ba wani mai canji adireshi na da lambar wayata, sai gashi ya kawo min. Ganin maƙudan kuɗin nan ne shaiɗan ya ziga ni, na ji ba zan iya kashe su ta hanyar da aka umarce ni ba. Abin da nake nema ne ido rufe shekara da shekaru muna ta fafutuka a Sudan, mun kasa haɗa kuɗin mu ƙarasa Saudiyya. A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Da gudunmawar shawarar ‘'yata Lami, na naɗe kuɗin na ɓoye, na yi zamana na manta da alkawarin da na ɗauka. Yawan damuna da wayar da Alhaji Adnan da Inuwa Dillali ke yi, ga wa'azi da gargaɗin da ƙawayena waɗanda a gabansu na karɓi kuɗin ke yi min. Shi ya sa na canza shawarar in je Bursudan in ɗauko ki, in saka ki a mota ki tafi Kano ke kaɗai, sauran kuɗin ni kuma in riƙe. Ina saka ranar tafiya Bursudan sai na samu mai tafiya Hauwa'u, sai na bata saƙo ta taho min da ke. Zuwan ki Khartoum, na ji ba zan iya cire zunzurutun wannan kuɗi ba in biya miki kuɗin motar zuwa Najeriya ba. Don haka na cire layin wayata na yar yadda su Inuwa Dillali ba za su sake samuna a waya ba, balle su dame ni da tambaya. Domin duk ƙarerayin da nake shirga musu sun riga sun ƙare, ban san kuma abin da zan dinga faɗa musu ba. Kala ta fashe da kuka mai tsanani yayin da Kartum ta ji kukan da take yi. Ya kafe, takaici ya ishe ta, ta tsirawa Kala ido tana dubanta, tana tuna wannan cin amana da son zuciya irin na mutanenmu. Asabe ba kuwa faɗi take yi, cap jan duniya ina zaki da mu. Kala, kin yi kuskure a rayuwarki, mai kuɗin nan zai yi miki a rayuwa. Kika sani idan kika kai musu ‘yarsu, su baki ma fiye da abin da suka turo miki, tunda masu hali ne. Kala ta jima tana kuka kafin ta ci gaba da magana, ta ce, Na yi niyyar yin biza ta kirki mu yanki tikiti mu hau jirgi mu shiga Maka yadda doka ta tsara, sai ƙawayena suka bani shawarar kada in kashe kuɗina. Ni da ƙawayena guda biyu da tsohuwa ɗaya muka shirya tafiya muka taɓa rauniyar hanya. Kaltum ta tambaya cike da neman ƙarin bayani, taɓa rauniyar hanya kamar yaya kenan? Kala ta matse hawaye ta ce, Eh, taɓa rauniyar hanya ce, domin da tsakar dare ake fara tafiya a lokacin da jami'an tsaro ke barci, ko ma in ce babu kowa a kogin, sai a haye, saboda hatsarin da ke tattare da tafiyar da rashin tabbas ma ba a biyan mai kwale-kwalen har sai ya tsallakar da ku saboda ɗayan biyu kuke, ko ku haye ko a kama ku. Ba maka zai tsallakar da ku ba fa, wasu ƙauyuka ne a gefen ruwa, su ma 'yan ƙauyen sana'ar da suke yi kenan.
Kuna isowa cikin dare sai ku biya mai kwale-kwalen kuɗinsa, ya cika aikinsa, ku kuma 'yan ƙauyen sai su kwashe ku cikin sanda da leƙe-leƙe sai su shigar da ku cikin gidajensu. Cikin gidan ma a ƙuryar ɗaki, ƙarƙashin gado za su ɓoye ku saboda jami'an tsaro na iya zuwa su bincika ko akwai irin mu a ciki. Idan ba ku yi sa'a ba a kama ku, to tabbas da ku matafiya da masu gidan za su fuskanci fushin hukuma, kasancewar akwai wasu daga cikin 'yan ƙauyen da suke kaiwa jami'an tsaron gulma. Idan an samu labari irin wannan sai su zo su fara binciken gidaje ɗaya bayan ɗaya, don haka ake tsoron ɓoye mu, sai dai waɗanda suka tara a radi ne ba su daina ba. Kaltum ta gyara zama ta ci gaba da ƙurawa Kala ido tana so ta ji ƙarshen labarin. Me ya haɗa duk wannan labarin da mummunan hatsarin da suka samu har da rasa rayuka? Takaici ya ishe ta, da take jin hanyoyin karya doka da mutanenmu 'yan Najeriya ke yi, a dole sai sun shiga Maka, alhanin a Makan ɗin ma a wulaƙance suke, ko da yaushe askarawa na bin su da gudu suna kamawa suna dawo da su ƙasarsu, su ba ibadar suke samu su yi ba, sai neman kuɗi yaki halak yaki haram, ana kyararsu ana korarsu. Kaltum ta fi buƙatar ta dawwama a Sudan da ta shiga Maka saboda ta san azabar da ta sha a wancan karan. Kala ta katse mata tunaninta ta ci gaba da cewa kamar yadda aka yi mana bayanin yadda ake yi, idan kuka yi kwanaki kamar 2 a ɓoye a gidan ƙauyukan nan, idan suka tabbatar 'yan saka idan sun daina zargin an ɓoye mutane, hankalin kowa baya kansu. Da tsakar dare sai su fito da ku ta bayan gari su nuna muku hanya ta inda za ku bi ku ɓulla ta Jidda, sannan ku biya su kuɗin aikinsu. To da dabara da ɓoye-ɓoye ga 'yar karen tafiya mai yawa har ku samu ku shiga Jidda, shi kenan hukuma ba za ta san kun shigo ba, daga nan sai kowace ta kama kanta. Idan a Jidda za ku zauna to, idan mota za ku hau ku tafi Maka ko Madina, to dai ya rage naku. Asabe ba ta ce, ni abin da ban gane ba ma, ku a ina kuka yi hatsarin nan har kuka samu raunuka haka ne, a Sudan ne ko a Saudiyya? Kala ta girgiza kai yayin da ta zubo da hawayen da ya cika mata ido ta ce, a Sudan abin ya same mu, ba mu kai ga hayewa ba, ba mu daɗe da fara tafiya ba a cikin kwale-kwale mu biyar ne duka mata, sai matuƙin ne kaɗai namiji, kamar yadda na faɗa muku, da tsakar dare ake fara tafiyar a lokacin da duk wata halitta take barci. A hankali yake tuƙa jirgin, ko tari bai umarce mu da mu yi ba, balle mu yi magana. Muna cikin tafiya kwatsam sai ya hango wani haske daga nesa an haske mu. Da alama fitilar babban jirgi ne na ma'aikata. Sai muka ji magana da lasifika ana umurtar mu da mu tsaya a inda muke. Kasancewar yana da labarin irin mummunan hukuncin da za a yi masa idan aka kama shi, sai ya gigice ya fara a mu yana daka mana tsawa wai mu fice masa daga jirgi. Ganin ya gigice sai mu muka fi shi ruɗewa ma, don haka mun manta da cewar a tsakiyar ruwa muke. Sai su dukkaninsu har da Lami suka daka tsalle cikin ruwa, duk wacce ta fanjama cikin ruwa ba a ƙara ganinta, sai dai mutsu-mutsunsu tunda ba su iya ruwan ba, su dukkansu sun mutu. Ni ce na ƙi fita ina ta ihu, na ɗora hannu a ka, kiran ‘yata Lami nake shiru, Lami bata amsa min ba. Ta lume a cikin ruwa ban ƙara ganinta ba, ashe ba zan sake ganinta ba har abada. Su duka ukun suka fashe da kuka a lokaci guda, cikin kukan Kala ta ci gaba da cewa, bai daina yi min tsawa in fice masa daga cikin jirgin kwale-kwalensa ba, amma na ƙi fita, gudu yake yana wuce kima, musamman da ya ga hasken fitilar nan ya tunkaro mu a guje. A rashin sani bai san ta inda ya nufa ba, ashe wani gungume mun dutse ya nufa a gaɓar ruwa. Jirginmu ya daki dutsen, mu duka muka tarwatse muka yi sama, muka koma muka fada cikin ruwan da mu da jirgin namu. Ni kaɗai ne rai, gawawwaki biyar aka fito daga cikin ruwan har da direban namu.
Ni ce a sume haɗe da waɗannan raunukan. Ina fatan nima zan mutu na je na haɗu da Sulami, don ba ni da amfanin zama a duniyan nan. Sai Kala ta rushe da kuka, yayin da Kaltum ta sunkuyar da idanuwanta da sauri a ƙasa, hawaye yana kwaranya saboda tausayinsu. Lokaci mai tsawo babu wanda ya iya magana a cikinsu. Can Kaltum ta ɗago da luhu-luhun idanuwanta ta dubi Kala tana magana cikin marainiyar murya. Ta ce, "Kala, na yafe miki, na yafe wa Lami, Allah ya yafe mana baki ɗaya." Sai Kala ta rushe da kuka da ƙarfi har sai da majinyatan da ke kwance a sauran gadajen suka firgita, yayin da ma'aikatan jinyan suka yi tsawa suna cewa Kala ta rufe musu baki, tana damun marasa lafiya. Tamkar ziga ta ma suke yi, ai sai ta buɗe baki gaba ɗaya tana rusa ihu, magana take yi cikin harshen Larabci yadda kowa ma zai ji, tana cewa, "Na zalunce ki Kaltum, na zalunci kaina akan abin duniya. Idan na mutu me zan je in ce wa Allah? Ban mori kuɗin ba, ko sisi ya watse a cikin ruwa. Na rasa ‘'yata Lami, na rasa lafiyata, ni ban je makan ba, kuma sunana ya ɓaci a garinmu saboda Inuwa Dillali zai faɗa wa dangina abun kunyar da na yi." Hankalin Kaltum da na Kala ya tashi, suka dinga rufe mata baki suna danne ta don kada ta ci gaba da tonawa kanta asiri, saboda abin ya zame mata tamkar taɓin hankali. Daga ƙarshe su ma su Kaltum aka kore su waje, yayin da aka danna wa Kala allurar bacci a cikin ƙarin ruwan da ake yi mata. Tun tana magana har ta fara rufe ido, bacci ya gaba da ita. Kaltum da Asabebe suka fito wajen ‘yan uwansu, kallo ɗaya suka yi musu suka tabbatar sun sharɓi kuka. Gaba ɗayansu suka miƙe suka taro su suna jero musu tambayoyi ɗaya bayan ɗaya. Kaltum ba ta iya magana ba, gefe ta samu ta tsuguna. Yayin da Asabebe take ta koro musu bayanin abubuwan da ma ba su sani ba. Muryar ɗaya daga cikin ma'aikatan jinyar ce ta ce da su, "Ku je ku siyo wa Kala abinci mai ruwa-ruwa kamar lemu ko shayi, tun da a kawo ta bata ci komai ba." Nan fa aka shiga kallon kallo, aka rasa wacce za ta zaro wahijin ta bayar a siyo mata kofin shayi. Sai kowace ta fara cewa, "Ban fito da jaka ba, a'a, babu canji, wallahi da na bayar." Cikin marainiyar murya Kaltum ke roƙarsu ta ce, "Don Allah ku taimaka mata a siyo mata shayi ta sha, bakinta ya bushe, babu abinci, ni ba ni da kuɗi kuma wallahi." Da ƙyar uku daga cikinsu suka fitar da wahijin ɗaiɗai, salasa jin kenan, suka ba wa Kaltum ta falfala bakin gate ta siyo shayi kofi ɗaya da gutsiran biredi ta shiga ta kai wa Kala. Ta iske ta a kwance, barci na fisganta sama-sama, amma tana ƙoƙarin buɗe ido kaɗan-kaɗan. Magana take yi amma ba a jinta. Tabbas ruwa take cewa a bata. Kaltum ta daddage ta ɗago ta zaune gami da yi mata waiji da matashi a bayanta, ta ɗan kishin gidar da ita duk da ƙarin ruwan da yake hannunta. Ga karaya a ɗayan hannun. Kaltum ta dinga tarfa mata ruwan shayi da cokali a bakinta, duk da ta kasa tauna biredin, amma ta shanye ruwan shayin gaba ɗaya. A banɗakin da ke cikin ɗakin Kaltum ta shiga ta taryo ruwan famfo a kofi, ta kawo ta dinga tarfa mata a bakinta, sannan Kala ta ji dama-dama. Kaltum tana gyara mata kwanciyarta sai kuwa ta rufe ido, ta fara barci mai nauyi. Kaltum ta lulluɓe mata jiki da mayafin da ke gefenta, sannan ta juya za ta fice, yayin da sai aron gama da ma'aikaciyar lafiya mai kula da Kala, sai kuwa ta miƙo wa Kaltum zungureriyar takarda ta ce, magungunan da ake buƙata ne da ruwan da za a dinga ƙara mata, tana buƙatar ƙarin jini ma, ki je ku kawo yanzu. Hankalin Kaltum ya tashi da ta ji batun kuɗi, ko saƙon ɗaya bata ƙara ba, ta ce da matar, "Wallahi ba ni da kuɗi." Matar ta harare ta, "Daman ina kika ga kuɗi? Ki kai wa iyayenki manya su je su siyo su kawo yanzu." Kaltum ta jima a tsaye tana juya takardar nan, sannan ta fara tafiya a sanyaye. Ta isa inda har yanzu 'yan gidansu suke tsaye, ta dube su ɗaya bayan ɗaya ta faɗa cike da fargaba.
Saboda shayin jin uku ma da ƙyar suka biya, balle a ce an ambato irin waɗannan maƙudan kuɗin. Tana ambato musu jerin magungunan suka tabbatar kuɗi ne mai yawa, sai kowace ta fara haɗa ya nata ya nata, ma'ana kowace ta zazzage zaninta ta juya ta kalli bakin gate ta fita. Kaltum te nare-nare da ido kamar mai shirin fashewa da kuka, ta faɗa cikin damuwa, "Ku taimaka wa Kala, an ce ba ta da jini a jikinta, kar fa ta mutu." "Waye mai jini a jiki, Kaltum? Ai dukkaninmu nan idan aka tsaga mu ba za a samu jinin kirki a jikinmu ba." Shafa'u ta faɗa daidai sanda ta fusgi hannun yayayyar ‘yarta ta ƙara gaba. Ai sai duk sauran suka bi bayan Shafa'u. Magajiya ce ma dai ta ɗan tsaya ta ba wa Kaltum shawarar cewa ta taho su yi tafiyarsu kawai, ta ma daina damun kanta, kada ma ta sake zuwa asibitin, balle su ganta su tambaye ta kuɗin magani. Idan suka ga shiru ba ‘yan uwanta, gwamnati ce za ta ɗauki nauyinta. Ko da kuwa an zo gida neman ‘yan uwanta, kadda ki sake ki ce kin santa ma, ko mutuwa ta yi sun san yadda za a yi su binne ta. Kaltum ta ƙame a tsaye tana duban bakin Magajiya, mamaki ya hana ta motsi, tana ganin ikon Allah, tana tambayar zuciyarta, wai shin ina soyayyar da suke yi wa Kala a da ne? Me dalilin rusa kukan da su Asabe ba ke yi na tausayin Kala? Daman ba na gaskiya ba ne? Idan tausayinta suke ji da gaske, ai za su saya mata magani don ta warke in har suna son ta rayu. Magajiya ta juya ta tafi da ta ga alamar Kaltum ba ta da niyyar bin su su tafi. Kaltum ta zaman da baro a ƙasa tana riƙe da doguwar takarda a hannunta, sai a yanzu ta sake tuna Madina wacce ta tsaya tsayin daka wajen kula da ita a lokacin da ba ta da lafiya. Ashe ba don Madina ba, da ita ma haka za a bar ta a yashe har sai ta zama mushi, babu wacce za ta taimaki wata da ƙarfinta, ba ma da kuɗinta ba. Hawaye ya kwaranyo daga idanuwan Kaltum, ta haɗa kai da gwiwa tana kuka. A bayyane take kiran sunan Madina da Mambela, faɗi take yi, me yasa aka kawo ni garin da wani baya taimakon wani? Kaltum, Kaltum, muryar wata mace ta ji daga wundan gadon da Kala ke kwance. Sai farar ta ɗago ta dubi saitin da sautin kiran ke fita. Sai ta hango ma'aikaciyar jinya a tsaye. Nan da nan ta miƙe a guje yayin da zuciyarta ta hau bugawa. Tana fargabar abin da za ta shiga ta iske. Tana ƙarisawa, Kala ta duba, sai ta ga tana numfashi duk da idanuwanta a rufe suke, ta ajiyar zuciyar jin daɗi. Tunda ba mutuwa ta yi ba, alhamdulillahi. Ma'aikaciyar jinyar ta dubi Kaltum ta yamutse fuska ta ce mata, "Ki duba jikin mahaifiyarki ki gyara ta." Kaltum ta tambaya cike da rashin fahimta, "In gyara ta? Kamar yaya fa?" Ta yi mata tsawa, ta ce mata, "Da kika shigo baki ji wari ba ne? To bayan gida ta yi gaba ɗaya ɗakin ya kiɗime da wari. Kala fa tana damun marasa lafiyanmu, mun fara gajiya da ita." Wata ma'aikaciya da ke bakin ƙofa ta toshe hanci ta ce, "Wai, a tarkata su mana su koma ƙasarsu Najeriya su je can su ƙarata." Ɗayar ma'aikaciyar jinya ce ta bata amsa da cewa, "Ina fa, ai ba za su tafi ba, ko da ana tsaga jikinsu da reza ne, kamar baki san su ba wajen naci. Ai ita wannan ko ‘yan uwanta sun zo ɗaukar ta ba za a bari ta tafi ba, saboda ‘yan sanda ne suka kawo ta. Takardan sammacinta daga kotu yana cikin fayil ɗinta. Da zarar ta warke, kotu za su shiga a yi shari'a da ita saboda karya dokar da ta yi wajen niyyar haurawa Maka ta barauniyar hanya." Nan dai ma'aikata da leburori har da masu zaman jinya da majinyatan ma suka tsoma baki suna Allah wadai da irin wannan rayuwar da 'yan Najeriya ke yi musu a ƙasa. Jikin Kaltum ya yi sanyi, ta koma jikin gadon Kala ta tsaya, ta daɗe a tsaye tana kallonta ba tare da ta san yadda za ta yi ba. Har yanzu ma'aikatan tsawa suke yi mata, wai tsayuwar me take yi da ba za ta fitar musu da warin nan da ke damunsu ba. Kaltum ta je gadon da ke kusa da na Kala ta ce, "Don Allah, Ku taimaka min da aron bokiti, idan na cire zanin gadon sai in wanke. Nan da nan suka zabura suka ce mata, ba dai bokitin mu zaki wanke bayan gidan da shi ba, ba za mu bayar ba. Ta sake matsawa kusa da wani gadon ta ce su ba ta aron bokiti. Amsar da suka bata ma ya fi na waɗancan muni, ce mata suka yi ta matsa ta ba su waje ko su mare ta. Ta sake matsawa ɗayan gadon ta ce su taimaka mata da sadakar omo ko sabulu sai ta je famfo ta wanke. Shi ma suka ce ta tafi ta ba su waje, ba za su bayar ba. Ranta fa ya ɓaci yayin da ta fara jin wannan yanayin na ko a mutu ko a yi rai. Tabbas da alama Kaltum sai ta dawo da halin nan nata na baya, wato ‘yar agulla, sannan za ta ƙwato wa kanta ‘yanci da ‘yancin ƙasarta. Ta cije baki ta kaɗa kai ta juya a fusace ta isa gadon da Kala take kwance. Ba ta damu da ciwukan da ke jikin Kala ba, sai ta ɗaga ta ta fara goge mata jikinta. Gaba ɗaya zanin jikinta da mayafin da aka rufe ta ya ɓaci, don haka ta warware lafayarta ta raba ta gida biyu ta tsaga ta ɗaura rabin a jikinta yayin da ta lulluɓa wa Kala rabin. Ta ci kwikwiye kayan da suka ɓaci a hannunta ta fice a fusace. Wari ya turniƙe ɗakin, musamman idan ta zo giftawa sai kowa ya toshe hancinsa. Ta fice daga ɗakin har ta kai barandar waje sai ta ji an ƙwala kiran sunanta, ta juya da sauri, sai ta ga ma'aikaciya ɗaya ce ta biyo ta ɗauke da wani guntun sabulu ta wurgo mata a wulaƙance, gami da cewa, ga sabulu nan sai ki ɗauka ki je ki wanke mana zanin gadonmu. Wani kallon sama da ƙasa Kaltum ta mata, ta kaɗa kai ta gaba ko kallon sabulun ma ba ta yi ba. Mamaki ya kama ma'aikaciyar, ta riƙe baki tana mamaki. Kaltum ta wuce zuwa wani banɗaki da ke tsakiyar asibitin. Za ta shiga kenan sai ta ji an dafa bayanta. Ta juya da sauri sai ta ga wata mata ce wata gadonta ke kallon gadon Kala mai suna Aisha. Ba ta cikin waɗanda suka hana ta aron bokiti da sabulu, amma tana zaune a ɗakin sanda ake yin magana. Daga dukkanin alamu Kaltum ta ba ta tausayi, shi yasa ta biyo ta da bokiti da ƙullun omo ta miƙa wa Kaltum. Kaltum ta girgiza kai ta ce, ba na so, ki bar shi kawai. Aisha ta yi kasake da alama ba ta ji daɗi ba don Kaltum ba ta karɓi abin da ta bata ba. Ta sake bin Kaltum cikin banɗaki ta ce, ai fushi ba naki ba ne tun da baki da shi. Kaltum ta juya a fusace ta faɗa cike da takaici. Ta ce, idan har sai da sabulunku da bokitin 'yan ɗakin nan zan wanke zannuwan nan, to gara a sani a gaba a ce in siɗe da harshe na har sai ya fita. Me zan yi da sabulunku ko bokitinku? Zan fita in yi bara in samo omo tun da daman ai mun saba, Sudan ba ƙasar mu ba ce. Kun yi gaskiya, nacin da kuke ambata gaskiya ce, mun zo mun naci muku a ƙasar ku, ba mu da zuciya. Duk abin da ake yi mana mun ƙi tafiya, ku yi haƙuri. Ba dukkaninmu ba ne masu nacin son zaman ƙasar ku, da yawan mu ƙaddara ce, mu ma ba da son ranmu ba ne, dole ce. A bakin banɗakin aka tsatsaya ana kallon su Kaltum, yayin da mamaki ya rufe ‘yan kallo suna tambayar me ke faruwa ne, me ya kawo zancen zaman ƙasan Sudan? Kaltum ta wuce zuwa wajen famfo ba tare da ta iya tsayawa ta ba su amsa ba. Aisha ce ta tsaya tana bayanin abin da ya faru. Gaba ɗaya suka ba wa Kaltum gaskiya, suka ba wa ma'aikata da 'yan ɗakin rashin gaskiya. Ko ba 'yan ƙasa ba ne, ai musulmai ne, wulaƙanci ba shi da daɗi. Kuma 'yan Sudan nawa ne a Najeriya suna cin arziki. Abin duniya suke tarawa a Najeriya, su dawo Sudan suna yanga. Akwai auratayya a tsakaninsu, don haka ai an zama ɗaya. Aka cika banɗakin ana ba wa Kaltum haƙuri akan ta karɓi bokiti da omo ce wanki. Ta ƙi karɓa ta ce, ai ta rantse in dai bokitin 'yan ɗakin ne ba za ta yi amfani da shi ba. Sai da wata ta ba ta sabulu sannan ta karɓa, na Aisha ne ba za ta karɓa ba. Tunda tana ɗakin tana ganin wulaƙancin da ake yi mata, ba ta fitar da ita kunya ba, sai daga baya za ta biyo ta saboda gudun kada 'yan ɗakin su tsane ta. Aka dinga rigima da Kaltum, da ƙyar ta karɓi sabulun ta wanke, Sannan ta je ta shanya a igiyar da ke gaban ɗakinsu. Ta shigo ɗakin tana kallon kowa ɗaya bayan ɗaya, jira take yi a yi magana ta yi tsiwa, babu mai iya haɗa ido da ita. Domin Aisha ta kawo musu labarin abin da Kaltum ta faɗa a banɗaki. Ta isa gadon Kala, har yanzu shirkaf take cikin barci, ta faɗa a bayyane cikin harshen Larabci. Kala, zan tafi cikin gari in samo miki abin da zaki ci, na bar ki amana a hannun Allah, domin shi ya halicci talaka, ya halicci mai kuɗi, ya halicci ɗan Sudan, ya halicci ɗan Najeriya. Sai kowace ta ƙiri-ƙiri tana duban Kaltum, sun san magana ta yasar musu. Ta wuce ƙerere ba mayafi, kasancewar ta raba lafayanta gida biyu ta rufa wa Kala. Ma'aikaciya ɗaya ta dubi Kaltum ta kaɗa kai ta ce da ita, lallai yarinyar nan ba ta da mutunci ashe, magana fa take faɗa mana. To masu sauraron mu, domin jin yadda Kaltum za su kwashe da ma'aikatan jinya da masu jinyan asibiti, sai idan kun biyo mu a shiri na gaba. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin, Hawwa'u Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Jami'in da ya ɗaukan min shirin a faifai Garba Aliyu Hadeja. Salamatu Bello Abdullahi ke muku fatan alkhairi.